To masu sauraro, Free Ticket ta zo muku da cigaban labarin Auren Kwangila kashi na 5. Mun tsaya ne a inda kan Saudat ne ya kulle Baby. Kallon Tima Baby ta ita kuma ta antaya mata gwalo, wato don wulakanci ko magana ta baya miki kenan kai yaya Ashraf. Jin ta ambaci sunan shi yasa ta gane ko su waye. Sai yanzu ta ga ashe kamanninta kamar da take gani a fuskar ta. Ba ke ce uwar cusa kai ba kwarjini ba, ai kaɗan ma kika gani, in ji Tima tana mata dariya. To waye kasa da ke yar sa ice kawai? Sai kuma ta jiyo kan Saudat. Anti, ni sunana Baby, kanwar Lovely ɗinki, amma kina iya kira na da Miss Baby. Mibi. Sunan da nake so a ringa kira na da shi kenan daga yanzu. Baby. Baby yayi ƙauyenci da yawa, ko ba haka ba? Ta faɗa tana kallon Tima da take ta antaya mata harara tun ɗazu. Ban sani ba, wai ke kan baki iya aro nutsuwa ko na ɗan lokaci ba ne? Gaban fasturgar ki kike. Waro idanu ta sannan ta yi saurin kaɗa kai, sannan ta jiyo kamar Saliha tana sunsuna kai. Mun same ku lafiya illo? Kamar mai taɓin hankali ta kuma zabura ta gyara zama tana antaya ma Tima harara. No way, ba wani kunya, na daɗe ina jiran ta zo ta raba mu da jalli joga, kuma yau in ganta ki ce zaki hana ni bayyana murna ta, baki da hankali. Yar dariya ce ta kubcewa Saudat da take ta kallon ikon Allah tun ɗazu. Ita ma Baby ta wani maki murya tana kwaikwayon dariyarta. Kai anti, kin iya dariya, wannan da ita kaɗai ma kina iya siya zuciyar kowane ma kowa ma. Ta sake miƙe ta sake maƙi murya tana ƙara dariyar. Dariya Saudat ta tana girgiza kai, lallai wannan uwar rawar kan ce kanwar AA, lallai ta huta da bata ɗauko bakin halin yayinta ba. Anti, ki yi haƙuri, wallahi haka take wani sa'in kamar sabuwar kamu. Dariya Saudat take ta ce a'a ƙanwata, ba sabuwar kamu ba ce ko Baby? Turo baki Baby ta yi, Miss Baby dai anti. Daga gira Saudat ta tana cewa oops, na manta, Miss Baby. Yawwa anti na, wallahi baki ji yadda sunan yi daɗi a bakin ki ba, kamar yadda nake faɗa miki kafin wannan amebo ɗin ta katse ni. Ni ƙanwar Lovely ɗinki ce kuma auta a gidanmu. Ina schooling Ahmad Bello University. Yanzu haka ina level 200. Best color ɗina pink, best food ɗina shashshaka. In gaya miki, har sace ni kina iya yi da ita. Best hobby ɗina kwalliya. I can do makeup for evil ma. Bana tara tarkacen ƙawaye, sannan wannan ita ce ma nake ɗan maneji da ita. A rayuwa babu mai takura ni kamar Lovely ɗinki. Ya matsa mini, ki ya haƙuri fa, na san da ciwo a kushe masoyinka, amma bakin gaskiya ta nake faɗa miki. Don Allah ki taimaka ki aure shi ki tafi da shi, wallahi dama na gaji da shi, ya ishe ni saboda Dundutima ta kai mata a baya har sai da ta duka. Wallahi baki ba Baby, shegiya, na ga wanda zai ƙara raka ki wani wajen, inji Tima tana hararta. An cikin gani ko? Saudat take cin dariyar dramas ta ce haba, ƙyale ta, yanzu dai ga wannan kuɗin taɓa, ta faɗa tana ma Maryam ido da ke tsaye tun ɗazu tana dariyar drama Baby akan ta ƙaraso. Ƙarasowa ce ta ajiye musu snacks ne wanda suka yi da drinks. Gutsura ɗaya Baby ta ta waro idanu, tauna take tana limshe idanu har da wani rausaya kai. Tima kau kamar ta ta kifa mata mari don takaici. Wow anti, anan ake yin snacks ɗin nan? Kaɗa mata kai Saudat ta tana murmushi. Wow, yummy. Insha Allah anan za a yi mana snacks ɗin birthday ɗina ko? Ta ƙarashe zancen tana kallon Tima. Guzurin harara Tima ta samu a wajen Tima, hakan yasa ta kawo da kai. Haka ce ta zuba surutun ta hankali kwance. Saudat kai sosai Baby ke ta bata dariya saboda surutun ta da rawar kanta. Tun bata iya biye mata ba ta fara biye mata, tas ta cinye snacks ɗinta, yayin da Tima ta rage ita ma kawai saboda kunya. Ita ko Baby ko a jikinta, a cewar ta ai antinta ce, ba wani kunyar da za ta ji. Haka Saudat ta zagaya da su bakery ɗin fat fat sosai Baby ta dinga santi tana yaba bakery ɗin, ita dai Saudat dariya ne nata. Sai da suka zagaye ko ina a bakery ɗin sannan suka dawo. Nan fa Baby ta fara ɗaukar ta hoto, ta ɗauke ta ita kaɗai su yi selfie gaba ɗaya. Haka suka yi ta yi. Tun Tima na ɗare-ɗare har ta ware ita ma ganin yadda Saudat ta saki jiki da su, abinka da wayayya. Sai a Saudat ta gane ashe duk jirgi ɗaya ya kwaso su, dan zani ce ta tadda mu je mu. Sai ƙarfe 5 suka bar bakery ɗin bayan sun exchanging ɗin number, sannan kowanne ta cika mishi shopping bag da kala-kalan snacks. Haka suka dawo gida suna ta labarin kirkin Saudat. Knock da aka yi a ƙofar shi ya sa shi ɗagowa. Sake knocking aka yi, hankali ya buɗe baki kamar mai ciwon baki ya ce, "Yes, coming." Hankali aka buɗe ƙofar aka shigo, har yanzu bai ɗago kai ba. Ta kalli mai shigowan ba. Don duk a tsammanin shi Sadiq ne, ya gama wasan ɓuyar da yake da shi yanzu. Hello my man, hakan ya sa shi ɗago a hankali. Idanun shi ne suka sauka a kanta. Kamar kullum tana cikin tsukakkun kaya, wando high waist baki da shoulderless.
Vest ta fara vest fara, sai rolling ɗin da ta ɗan yalolan gyale da ta rataya shi. Cikin karaya fuska ɗauke da murmushin barikanci ta ƙaraso gaban shi, ta ja kujera ta zauna kafa ɗaya kan ɗaya. Ɗage kan shi yayi ba tare da ya ce mata uffam bai, ci gaba da harkan gaban shi. "Man, ya kake yanzu?" Banza da ita. "My, I'm talking." Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta, sai dai ƙala bai ce mata ba. "Man, baka maraba da zuwa na ne?" Nan ma shiru, sai dai bai bar kallonta ba. Narke fuska ta cikin duniyanci. "Man, why are you giving me talk time? Me yasa kake riko? Na san an yi kuskure a da, amma zuwa yanzu ya cancanta a ce ka yafe min. Man, nobody is above mistake. Kai ma ka sani. I'm sorry, na yi nadama. Please give me another chance." Ta ƙarasa zancen tana ƙaƙalo hawaye. Mai da kallon shi akan abin da yake ba tare da ya sake binta ta kanta ba. "Man, look, Suzy, please get out. Why zaki zo kina distracting ɗina? The last time I checked, na hana ki zuwa office ɗina. Then why zaki addabe ni?" Ya faɗa cikin fushi. "Haba man, what happened to us? Da ba haka kake min ba. Na san na yi laifi kuma na tuba. Ko Allah muka yi wa laifi muka tuba muka roƙi yafiyar shi, yana yafe mana, ba bare mutum. Ni laifi kika yi min? Baki yi min komai ba. Idan ma kin yi, na yafe miki, shikenan?" Ya faɗa cikin ƙosawa. "Ba shikenan ba, ya kamata mu koma yadda muke a da. Da gaske ka yafe min ɗin? Wannan kuma ne ake kira impossible tense. Idan an mutu ba a dawowa, baby, so forget." Kukan munafurci ta rufe shi da shi. "Look, this is an office, ba kasuwa ba. Please get out. Man, out or I call the security." Yanzu Ashraf ni kake kora? Ni ce fa Suzinka. A da kenan, that's past tense. Yanzu na san kin fi ni sanin matsayinki a wajena, and don't forget, very soon zan yi aure to the love of my life. Na san kina sane da hakan, so please get out before I talk up. Shiru ta kasa cewa komai, sai kallon shi da take, ga hawaye sai bin kuncinta suke. Ganin ya fara danna handline na kusa da shi alamun zai kira, ya ta tashi a fusace. "Ok, mu zuba mu gani. Zan fita, ba sai ka haɗa ni da ƙattun banza ba. Zan fita ofis ɗinka, amma ba za ka taɓa fidda ni a rayuwarka ba. I will hunt you till eternity. Kai nawa ne ko ka so, so is better kama so. Na ji na fita. Na ji fita. Zan fita ɗin ne, zan fita." Ta faɗa tana ɗaukar jakarta ta fice a hasale. Guntun tsaki ya ja, sannan ya mai da hankalin shi saman system ɗin shi. Bayan mintuna 5 sai gashi an sake knocking, bai ɗago ba bare ya amsa. Sake knocking ɗin aka yi, nan ma shiru. Hakan ya sa mai knocking ɗin buɗewa ya shigo. Ko bai ɗago ba ya san Sadiq ne. Ƙarasowa Sadiq ya sai rarraba idanu yake alamun rashin gaskiya, sannan ya ja kujera ya zauna. Ko ɗagowa ya kalle shi bai ba, bare ya sa ran zai tanka shi. "Sa eh, barka da warhaka," in ji Sadiq kamar wani na Allah. Ɗagowa Ashraf yayi an taya mishi wata uwar harara. "Ka gama guje-gujen?" Dariya ke son kubce mishi yayi saurin maida ta. "Guje-guje kuma kamar yasa? Zan ci ubanka ne, wato dan ka maida ni sa'anka ka wani gayyato min yan jarida ko? And to add salt to injury, ka tafiyanka da direban ko?" Yar dariya Sadiq yayi, sannan ya ce, "Afwan sir, wallahi tsoro na ji. Ganin an tayin hararin da kake min yasa na ji tsoro na gudu, amma kai ka maida ta gida?" Wata uwar harara ya sake lafta mishi. "Zaka san wanda ya maida ta ne idan wannan watan ka ji mukus." Zaro idanu Sadiq ya, "Haba ranka shi daɗe, wallahi na tuba, ka riƙe min salary, ai ka gama da ni, please. Allah ya wuci zuciyarka. Za ka yi bayani ne. Haba ango mai jiran bed wajen amaryar shi Saudat, please in ci alfarma antin ta mana." Jifan shi yayi da pen ɗin hannun shi. "Ka sake kira min sunan na office ɗina sai na saba maka." "Oh sorry, to masoyi a wajen Suzy baby yar kwalisa." Ta miki fuska Ashraf yayi ba alamun wasa. "Ina wasa da kai ne Sadiq? Ka mance a gaban boss ɗinka kake? Tafi, na suspending ɗinka na wata ɗaya." Wani tsalle Sadiq ya sai a gaban shi. "Sos me? Haba boss, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba." Sai da ya wana shi sosai sannan ya haƙura. "Ashraf, na ga fitowar Suzy daga ofis ɗin ne, me ta zo yi? Ban sani ba, please mana. Ka cika gulma ko? Ba gulma bace wallahi, please gaya mun. Resting ya a kujerar shi yana ɗan jujjuyawa. Wai ta zo in bata second chance. To, ka bata ɗin za kai? Harara ya galla mishi. "No chance in hell, dude. Baka ganin ya kamata a yi a ɗaura auren nan ko ta sassauta maka?" Banza ya da shi. "Ashraf, magana nake. Ka bashi kuɗin yanzu, shi ya rage ya baka. To yanzu ni zan je in tuna mishi abin da ya kamata ya yi, ya fi ni sani ai. To ai shi ma kai yake jira. Kai zaka tura masa a sa rana ko? Babu inda zan tura.
Tsaki ya ja, wani sa'in idan kai wani abin kamar ai ta dukanka. Go ahead, ai kana iya dukan nawa ma. Yanzu dai tell Ummi ka samu wadda kake so, a tura a yi magana aure kake so. Wani mugun kallo ya watsa mishi, "Are you kidding me?" Dariya Sadiq yana cewa, "Allah ya yaye ma wannan ɗabi'ar." Rara kamar tsohuwar karuwa. Bugu Ashraf ya kai mishi, yayi saurin kaucewa yana dariya. "Get out." Naji, amma wallahi kai yadda na ce. Ba zan yi ba. Idan kai baka da kunya, ni ina da. To kunyatu, ya za a yi kenan? To idan aka hau ta nan, ta inda aka hau ta nan ake sauka, meaning? Ban sani ba. To ni ma ban gane ba. Kar Allah ya saka gane, amin, amma out. Ya buɗe baki zai sake magana, ya katse shi ta hanyar jifan shi da pen. Out. Da dariya ya fice a ofis ɗin, shi ma murmushi yana girgiza kai. Sadiq ciwon kai. Shiru yana tunanin maganar da Sadiq ya faɗa mishi yanzu. Eh, auren kawai zai sa Suzy ta bar liƙe mishi. Dole ne a yi auren kusa-kusa don ya ji daɗin fara ɗaukar fansa akan babban makiyin shi. Su Baby an koma gida, an tisa mom, an tisa Ummi a gaba. Sai zuba mata surutu suke, suna ba ta labarin Saudat da kirkinta. Nan suka shiga nuna mata hotunan da suka yi. Masha Allah kawai Ummi ke faɗi, saboda ba ƙaramin shiga ranta yarinya ce ba. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana da nutsuwa. Nan suka fito snacks ɗin suna ci suna santi har da Ummi. Sosai ta ƙara sosai ta ƙagara ita ma ta ganta. Da dare fa group ɗin Classic Lady ya ƙara hargitsewa saboda pic ɗin da Baby ta tura wanda suka yi a bikin ɗazu. Kowanne da caption ɗin shi. Nan fa aka yi ta kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Masu yabawa na yabawa, masu kushewa na kushewa. ‘Yan alaɓe gefe a sha dariya na yi. Duk abin da ake Suzy na gani, baƙin ciki kamar ta yi bindiga. Haka ta yi ta zooming ɗin hotunan Saudat, tana bin kowane lungu da saƙonta da kallo. Takaici fal zuciyarta. Kwance take kan gadonta ruf da ciki, ta da kai da tafikan hannayenta, ta zuba ma wani littafin idanu tana karantawa. Sanye take cikin pink ɗin kayan bacci, riga da wando iya gwiwa, sai hular net da ke kanta ita ma pink. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan littafin ya yi mugun tafiya da hankalinta. Dan sai murmushi take saki tana jinjina kai, alamun dramar da ake a ciki na ƙaratar da ita. Ringing ɗin wayarta ne ya dawo da ita daga duniyar karatu. Jawo wayarta ta yi ta duba mai kiran, Sweet Mommy ta ga na yawo a screen ɗin wayar. Ɗagowa ta ta ƙara a kunnenta tana mirginawa tsakiyar gadon. Mommy na. Na'am Angel. Ina wuni mami na? Lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah mami na. Yaya wajen su Abdulbasit? Abdulbasit ko rigimamme, suna nan dawowa jibi insha Allah. Da gaske? Kai, amma na ji daɗi, dama na yi missing ɗinsu, ta faɗa cikin murna. Aiko sun kusa dawowa, ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya. Kai mami, Abdul fa bai da rigima. Ke kaɗai ce bayan yamuwa. Ato, ya mai ɗin in bashi ruwa. Mishi ruwa. Dariya mami ita ma ta, sannan ta ce, "Daughter, wai da gaske ne abubuwan da nake ji?" Gaban Saudat ne ya faɗi. Me kenan? Wai an ganki tare da AA, wai ke budurwar ce? Kunya ta ɗan kama Saudat, sai ta yi shiru. Kin shiru mami. Sai kuma ta yi shiru don ba ta san abin da za ta ce ba. Ba damuwa, gobe ki biyo ta nan za mu yi magana. Okay mami, ta faɗa a kasalance. Sai da safe. To mami, Allah ya ba mu alkhairi. Kit suka katse wayar tare. Kasa ci gaba da karatun ta yi, ta koma ta kwanta tana kallon silin, zuciyarta fal da saƙe-saƙe. Washe gari kamar yadda maminta ta buƙata, biyawa ce ta gidan. Kamar ranar bata iske kowa ba sai mami kaɗai, yaran basu dawo ba, shi kuma mijin yana banki. Hira suka ɗan taɓa yi kafin mamin ta ɗauko maganar jiya. Angel, jiya mun fara magana ba mu ida ba. Eh mami, Saudat ta faɗa tana tsinna kai. Tell me Angel, dama AA saurayinki ne? Wata sinima na ji ya ce kun haɗu? Dama kina zuwa sinima ne? Me kuma ya kai ki bin shi wannan taron? Shiru Saudat ta yi don ta ma rasa da wacce tambaya za ta fara, gashi ba wani ƙarya ta iya shirya ba. Saudat, kin yi shiru. Kin ko san waye AA? Kin san matsayin shi kuwa? How come kika fara soyayya da wanda ni da ke mun san kwata-kwata baya cikin tsarin mazajen da kike so? Saudat, are you hiding something from me? Ƙaƙarar murmushi sai tana cewa, "No mami, Allah babu abin da nake ɓoye miki, kawai haɗi ne na Allah. Na ji, me kai ki sinima at first place har kuka haɗu?" Wayyo, yau na bani, in ji Saudat cikin zuciyarta. Mami, tare da Daddy fa muka je. Wani fim ake haskawa shine muka je kallo, ta faɗa sai raba idanu take alamar rashin gaskiya. Saudat, ƙarya kike min? A'a mami. Me zai sa ne miki ƙarya? I swear kallo muka je da Daddy muka haɗe. Ajiyar zuciya mami ta sauke, duk da har yanzu bata ida yarda da ita ba. To me yasa kika bi shi taron? Oh mami, please, ta faɗa a zuciyarta. Ina jin ki, ina ji mami.
Da ta share ta da idanu, da ta tsare ta da idanu. "Mami, cewa yana bi shi kuma sai kika bi shi," in ji Mami a hasale. "Mami, I'm so dan rufe min baki, har wani namiji ya zo ki bi shi, ke ma ki bi shi. Ina tarbiyyar da na baki? Kuma shi baban naki da sanin shi ya barki ka je, ina hankalinki yake, eh? I'm sorry mami, ba zan sake ba." Ki ma sake din, sakarar banza. Ya je ya wani nuna ki, ya nuna ki wa mutane, idan bai aure ki ba fa? Wannan ai sakarci ne. Nan ta yi ta faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ita dai sanin haƙuri kawai take bata. Nan daga baya faɗan ya koma nasiha, nasiha mai ratsa jiki ta yi mata har sai da zuciyar Saudat ta karaya ta fara hawaye. Sai wajen ƙarfe 2 ta bar gidan ta wuce bakery. A bakery ma ranar ranta a dagule yake, anya ta yi makanta adalci da ta yarda da wannan auren, ga kuma saɓa ma Ubangiji da ta yi. Haka ta wani ranar zuciyarta a cinkushe, sai istighfari take akan Allah ya yafe masa da ita da dadinta. Suna zaune falo suna kallo suka ji ƙaran doorbell. Ganin baby ba ta da niyyar motsawa ya sa mami cewa, "Baki ji ana danna bell bane?" "Wayyo mami, dan ummi, dan Allah ki haƙuri, idan na tashi wucewa za a yi. Kuma ba damar tariya, please ki haƙuri. Za ki tashi ne ko sai na saba miki?" Baki a cine ta tashi ta nufi ƙofar tana yi tana waigen tibin. Ƙara danna doorbell aka yi yasa ta ƙarasa wajen ƙofar a fusace tana zuwa ana zuwa a'a tana buɗewa suka yi four eyes da Ashraf, sai Sadiq bayan shi. Saurin ja da baya ta yi tana yaƙe, "La, ashe ku ne, sannun ku, ku shigo." Wata uwar harara ya galla mata sannan ya shiga, zai wuce ta yi saurin raɓewa ya wuce. Sadiq ma shi ma ya shigo yana dariya ganin yadda baby ta buɗe a zafafe tana ganin Ashraf duk ta daburce. Harara ya ta wanka mishi. Me abin dariya? Sake dariya ya cikin tsokana ya fara waƙa. Ta ji tsoro a bata ruwan maɗaci ta kuskure. Kwaɓe fuska ta yi cikin shagwaɓa tare da juya za ta fita tana cewa, "Wallahi yayi Sadiq mun ɓata kuma ba za mu sake shiryawa ba nan kusa." Waro idanu ya biyo ta ganin ta sa gudu, "Haba autas, tsaya mana." Amma har ta haye, dariya ya sannan ya juyo suka haɗa ido da Ashraf da ke ta yi mishi antayin harara tun ɗazu. Shi ma an taya mishi hararen shi ya yi sannan ya ƙarasa falon a kunyace ya zauna gefen Ashraf. Zamuwa ya daga kan kujera ya tsugunna yana gaida Ummi. Amsa ta cikin fara'a tana tambayar ya su maman shi. Komawa ya yi kan kujera yana amsa mata, "Suna lafiya." Nafiya ta ɓarke don dama Sadiq ɗan gidan Ummi ne, kusan duk weekend dama yana zuwa gidan ya yini kamar yadda shi ma Ashraf ke zuwa gidansu. Idan suka yini gidansu Ashraf ranar Sunday, to gidansu Sadiq za su yini ranar Saturday, to gidansu Sadiq za su yini ranar Sunday. Idan kuma ran Saturday sun yini gidansu Sadiq, to ran Sunday gidansu Ashraf za su yini. Wannan abota nasu na burge mutane, musamman su Ummi, dan da wuya ka ji kansu, idan ma sun ɓata sai kin ga babu mai sukuni a cikin su har sai sun shirya. Hira suke ta yi gwanin sha'awa, dama Sadiq ƙaƙa lafiyar giwa. Ashraf kawai takaici ya rufe shi, sai zungurin Sadiq yake kan ya faɗi abin da ya kawo su, amma ya banza da shi kamar bai jin zungurin. Dariya fal cikin ran shi. Da dai Ashraf ya ga abin nashi rainin hankali ne sai ya yi fushi ya tashi yana cewa Ummi zai shigo. A fito lafiya ta yi mishi sannan ya yi gaba kamar zai tashi sama. Dariya Sadiq yana girgiza kai sai da ya sake ɓata kusan mintuna 30 sannan ya ce wa Ummi bar shi ma ya haura. Zuwa yanzu saura kaɗan Ashraf ya bindiga. Da salama Sadiq ya shigo yana kunshe dariya. Ashraf da ke rigingine kan gado kafafun shi zube ƙasa ya yi saurin tashi kamar wanda aka tsikara. "Get out don ubanka." Waro idanun Sadiq ya yi sannan ya ɗan dafe kai. "Oh ni wannan uban nawa yana shan zagi a wajenka. Na ce get out sai ka zo ka fidda ni." "Ba zan fita ba," ya faɗa yana riƙe ƙugu yana girgiza kamar ɗan daudu. Ta sawa Ashraf yana naɗe hannun riga yana cewa, "Wallahi ko ka fita ko in fidda ka." Cikin girgiza ya ce, "Fidda ni ɗin." Nan suka hau kokawa sai Ashraf takaici bakin sai Ashraf ya kai shi bakin ƙofa da ƙyar sai ya kuma zille ya waye da gudu ya dawo ciki. Shi kuma ba zai haƙura ba, yana nishi yana komai zai sake maido shi bakin ƙofa sai kuma ya sake zillewa ya dawo yana ƙyaƙyata mishi dariya. Babu abin da ke tashi ɗakin sai nishi da dariyar Sadiq. Ganin babu sarki sai Allah ya sa Ashraf haƙura ya wani lafta mishi ya lafta shi kan kujera ya miƙe yana haki. "Shege rusheshen banza." Dariya Sadiq ya sosai, "Na ji rago a jebo kawai. Dan ni ɗin ne ba za ka iya fiddawa ba? Shame." Tsaki ya ja ya wuce bedroom ɗin shi yana ƙunƙuni. Shi dai Sadiq sai da ya gama dariyar shi sannan ya tashi ya shiga bedroom ɗin ya ga ashe wanka ya shiga. Wo, ya ji maza dole ya je ya watsa ruwa koko juyi aka yi oho.
Ashraf da ke jin shi ya ja tsaki kawai. Sai bayan kusan 20 minutes sannan Ashraf ya fito yana tsane jiki, fuska a tamke. Ganin Sadiq na latsa mishi laptop yasa ya ji ya ƙwace yana mishi mugun kallo. Bi sannu kar tawul ɗin ya kunce, in shiga uku cap. Da Kausar sai ta ɗaure ni. Tsaki ya ja yana ajiye laptop ɗin kan mirror. "Get out, zan shirya." "Yo ai kenan," in ji Sadiq shi ma yana faɗawa ban ɗakin. Ko da ya fito, Ashraf har ya bar bedroom ɗin. Buɗe closet ɗin Ashraf ya zaɓi wasu ƙananun kaya ya saka, sannan ya fito ya iske Ashraf falo yana kurɓar kofi. Shi ma haɗa kofi ɗin ya zo ya zauna kusa da shi yana kurɓa. "Wai dude, duk haɗa haɗin ran da kake yi na menene?" Banza da shi, kaji? Please ƙyale ni Sadiq, please. Haba aminin, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka gaya mun please. Harara ya antaya mishi. Na me fa? Don ubanka ya maka da kai. Na me fa? Ban sani ba. Wohoho, please ka gaya min mana, idan na sani ai zan nuna ban sani ba ne. Na nawa kuma? Ɗan rainin sense kawai. Na ji, yi haƙuri gaya min. Ɗan tsaki ya ja. Batun damn contract marriage ɗin mana. Ya muka yi da kai? Ba cewa ne ka gaya Ummi ba? Sannu ni ga rasa kunya. Kazar birni ko abu za ka faɗa mata ba? Ni zan aure ta? Ka ji ƙarfin hali, okay. Sai ka je ka ce ma wannan tsohon banzan ya dawo min da kuɗina, na fasa. Wannan kuma ake kira da impossible things. Ka lashe. Shaƙo shi ya, don ubanka ni wasa nake da kai? A a a a, yi haƙuri, bari mu fita zan gaya mata. Shikenan. Sakin shi yana harara, idiot. Shi ma hararar shi ya ce, expire element. Ina jin ka Sadiq. Sosa ƙeya ya yi sannan ya ce, dama dama. Takaici kamar Ashraf ya yi mai jibe shi kamar wani na Allah. Sadiq, wai ya haka? Menene wai Ummi? Ummi, dama Ashraf ne yake son a tura gidan Saudat. Ya ƙarasa zancen yana susar ƙeya. Sun koyar da kai Ashraf ya cikin kunya da takaicin Sadiq. Kai Sadiq mumu ne, haka ake magana? Aikyo zai ci uban shi. Murmushi Ummi ta sake cikin jin daɗi, a masha Allah. Shine kuka wani sunna kai tun ɗazu? Kai alhamdulillah, aiko zan aika a yi magana da kawunka insha Allah. Allah ya muku albarka. Sadiq cikin ƙara sunna kai da sigar neman magana ya ce, amin Ummi, wa kuma ya ce kar a sa da nisa in so samu ne. Wani dundu Ashraf ya kai mishi a baya wanda ya hana shi ƙarasawa. Tashi Sadiq ya cikin dariya ya gudu sama, ganin Ashraf na niyyar kai mishi wani duka. Shi ma Ashraf mara mishi baya ya suka yi sama. Dariya sosai Ummi ke yi musu, abotarsu na burge ta sosai. Tashi ta yi don ta ɗauko wayarta ta kira kawunan shi don sanar da su wannan abin farin cikin. Kankace mai har maganar neman auren AA ya zagaye family, masu murna na yi, 'yan baƙin ciki na yi, masu kishi na yi. Nan da nan kawunan suka yi bincike akan Saudat kuma suka sami gamsasshen sakamako. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka fidda ranar da za su je neman auren Saudat. Alhaji Shamsu baki har kunne da ya ji wannan daddaɗan labarin. Shirye-shiryen tarbar manyan baƙi ake kamar zai tarbi sarakuna. Sai rawar ƙafa yake, burin shi ya burge ahalin AA. Alhaji Shamsu har ofis ya je ya tadda mijin Mami ya faɗa mishi abin da ake ciki, don yana so ya kasance har da wani dangin uwar Saudat wajen. Sosai mijin Mami ya ji daɗin, ita ma mamin haka, don haka ita ma ta sanar da danginta, aka samu mutum ɗaya sai Abba, wato mijin Mami. Saudat kwata-kwata bata san wainar da ake toyawa ba sai ranar daren zuwan su, wato ranar Asabar, ta ja kamar daɗin su na cikin busy sosai. Ko da tambaye shi ce mata yayi baki zai yi gobe. Bata kawo komai a ranta ba, ta ce Allah ya kawo su lafiya. Ranar Lahadi kamar yadda ta saba tana gama abin da take ta wuce gidan maminta. Nan suka haɗe da ƙannenta aka buɗe chapter fira. Suna ta bata labarin Maiduguri da kuma tsarabar da suka samu. Ita dai mami sai binta take da kallo tana jin daɗi, at last Saudat za ta yi aure. Burin kowace mahaifiya kenan idan ɗiyarta ta kai manzalin aure to ta yi. Duk da Saudat ta lura da kallon da take mata, sai ta share ta ci gaba da biye wasu Abdul. A ɓangaren su Alhaji Shamsu kuwa tarbar mutunci suka yi ma dangin AA sosai, ahalin suka shiga ran dangin AA saboda karamcin su. Bayan an ci an sha an yi wasa da dariya, nan suka ba da kuɗin mun gani muna so sai adadin kuɗin ya kusa rikita su. Da farko suka ƙi amsa, sai da aka kai ruwa rana sannan suka amsa. Nan take aka tsaida ranar biki nan da wata ɗaya. Taro ya watse lafiya. Alhaji Shamsu sai godiya yake masu Abba da abokanan shi da ya gayyato, nan su ma suka kama gaban su, kowa ya zuciya fal da murna. Zaune suke Saudat na karanta musu wani story book na yara. Duk sun zuba mata idanu kamar TV, ba sa son ko motsawa ta yi saboda yadda labarin ya ɗauko daɗi. Cikin nutsuwa take musu karatun cikin lafiyayyen turancinta, ga yadda take acting kamar ita ce Don da an zo inda mai ke magana sai ta ƙara murya ta girma ta koma na ban tsoro. Da an zo inda ɗiyar sarki za ta yi magana sai ta maƙe murya. Da an zo wajen kuka sai ta kwaɓe fuska tana magana cikin muryar kuka. Hakan yasa labarin ke musu daɗi sosai, kowa ya mai da hankali yana sauraron ta, har da mami da ke zaune kan kujera tana saƙar hannu. Sallamar Abba ne ya katse su, dukkan su ɗagowa suka yi suna amsa sallamar, sai dai saɓanin da suke rugawa su rungume shi, yau kowa daga inda yake zaune ya kai ya amsa mishi. Sannu da zuwa, don ba su san abin da zai tada su ko ya katse musu story ɗin. To yau ba tarba, wato antinku ta zo an bar yayi na ko? Dariya suka sa gaba ɗaya har da Saudat. Abba, sannu da dawowa, in ji Saudat. Yauwa daughter, ya weekend? Alhamdulillah Abba. Oya ku tashi mu tafi. Mu tafi sama. Oya oya, get up. Ta faɗa tana zungurin ƙeyar su don su ba su mami waje. Saudat, idan kin kai su ki dawo mu yi magana. Duk da gabanta ya ɗan faɗi sai ta murmushi ta ce to Abba. Sannan ta tisa su gaba suka haye sama. Aminu La da ke sama dama dan a cewar shi baya shiga cikin yara wai kar su rana shi, yana ganin su ya miƙe zaune yana haɗa rai. Anti, lafiya na ga kun dawo nan? Har ta dalla mishi, lafiyar shi ta kawo hakan. Haba anti, ni dan Allah ku canza room, waɗannan yaran damuna za su yi da hayaniya, ya faɗa yana galla musu Abdul harara. Sannu babba, wallahi sai dai kai ka canza room, a ce mutum kwata-kwata bai son ƙannen shi su raɓe shi, kuma wallahi har ka kar ka sake ka taɓa su, ka taɓa su ni da kai ne. Ta galla mashi harara sannan ta fice. A falo ta tadda su da alama suna cikin farin ciki don fuskar su duk a washe suke. Ƙarasowa ta zauna ƙasa ɗan nesa da su. Ƙarasowa, ƙaraso nan daughter. Akwai ta ƙarasa kusa da shi tana sunna kai. Masha Allah, alhamdulillah. Babu abin da za mu yi a wannan lokacin sai godewa Allah da kuma fatan Allah ya sanya alkhairi cikin lamarin. Allah ya tabbatar da alkhairi kuma ya sa abokan rayuwa ne ku har mutuwa ta raba. Kan Saudat ya kulle sosai don ta rasa inda batun shi ya dosa. Nasiha sosai Abba ya mata mai kashe jiki, mami ma ta dora da nata. Sai daga baya ta ji Abba na cewa an sa biki, wai kuma bikinta da AA nan ba da dadewa ba, kuma wata ɗaya. Ɗif wuta Saudat ta ɗauke, tashin hankali wanda bata taɓa tunanin za ta shige shi ba. Ta shiga auren kwangila kenan ya tabbata, auren kwangila za ta yi kenan ya tabbata, AA ɗin za ta aura. Zufa ta keto mata daga inda take zaune, gaban banda bugun uku uku babu abin da yake. Su dai su mami ba su wani lura ba, ko da suka gama mata nasiha suka sassa mata albarka sai suka sallame ta. A hankali ta nufi stairs ɗin, idanunta na kawo ruwa, haka ta yi ta takawa a hankali har ta kai sama. Da ƙyar ta shige wani ɗakin da babu kowa a ciki, ta faɗa kan gado tana lumshe idanu, wanda hakan ya ba hawayen idanunta damar gangarowa. Maido kallonta mami ta yi kan Abba da ke kallonta ita ma adorably. Rungume shi ta cikin farin ciki, shi ma ya rungume ta, sai da ya ɗago ta ya ga shi hawaye take. Subhanallah, Rama, ya haka? Share hawaye ta tana murmushi, abban su, I'm very happy, words can't express my happiness. Wai yau ɗiyata aka sama biki? Sai ki gode wa Allah kuma a zo a fara shirye-shirye don wannan biki da alama na manya ne. Dariya suka sa gaba ɗaya, nan mami ta yi ta kiran ‘yan uwa da abokan arziki tana faɗa musu, shi ma Abba hakan take a wajen shi don Saudat yarinya ce ‘yar gata mai shiga ran jama'a, ko da yini ɗaya ta yi da su. Duk wanda aka gaya mishi sai ya yi farin ciki, musamman idan suka ji wanda za ta aura, don a ganin su sun dace da juna sosai. A ɓangaren Oga Alhaji Shamsu hakan take, don tuni ya fara ya gama shelar sa bikin ga abokan kasuwancinsa da kuma abokan arziki. Nan su ma suka yi ta taya shi murna suna mai fatan alkhairi. A ɓangaren baby kan labari na kai mata ta danna wani uban ihu tana tsalle. At last, at long last, duk wanda ya ganta zai yi zaton murnar auren take, sai dai ita murnar nata kashi biyu ne. Na farko, yayanta zai auri Balarabiya kyakkyawa mai kirki. Na biyu tafiya bar mata gida tawala ta shana son ranta. Da gudu ta haye sama tana lalubo ta danna ma Saudat kira. Saudat kan kuka take hurjanjan tana tunanin makomarta. Ringing ɗin wayarta ne yasa ta ɗan tsagaitawa ta kalli wayar. Ganin mai kiran yasa ta jan tsaki ta kashe wayar gaba ɗaya ta cile da ita. Ganin bata ɗaga ba ta tsinke yasa ta sake bugawa ta ji switch off. To fa halan kunya take ji, ta faɗa tana taɓa baki. Data ta buɗe ta hau direct ta wuce group ɗin Classic Lady ta yi breaking ɗin news ɗinta. Zo ku ga hauka wajen Stima, sai kakkafi suke suna kicihi suna faɗin yadda bikin zai zama one in town.
Su ga team ɗin su Suzy ana laɓe, sai dai su karanta message ɗinsu, amma an rasa wacce za ta fito ta yi magana. Suzy ka hauka tabburan ta fara da ta ji labarin sa auren, sai kurma ashar take da tana zage-zage. Biba ta danna makira tana ɗauka ta hau masifanta. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Biba ta yi ta kwantar mata da hankali akan ta bari Allah ya kai su gobe, har bakery ɗinta za su je su tsiye ta. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na shida. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ta Pretty Girl, na gode.